أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawa barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci yadda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarihin magabata. Darasin da ya gabata muna akan magana wato wajen haɗa Alƙur'ani, wanda shawarar Umar wadda ya sanar da Abubakar. Wato Umar ya zo ya sanar da Abubakar Siddiq cewa a yaƙin da aka yi na yaƙin Yamama an kashe sahabbai da dama wanda suna da har da Alƙur'ani. Umar ya ce ina jin tsoron idan aka ci gaba da ta a haka a rasa wanda suke da har da Alƙur'ani. Ya sanar da Abubakar wannan. Abubakar ya ce wato ba zai yi abin da Annabi bai yi ba, yana ganin kamar abin da za a yi ba daidai ba ne. Abubakar ya ce wato ni ci gaba da ina jayayya da Umar har sai da Allah wato ya faɗaɗa ƙirjina, wato ni fahimci cewa abin da Umar yake nuhi alheri ne. Sai Abubakar ya kira wato Zaid. Zaid yana ba da labari yake cewa wato Abubakar ya sa a kira shi, da ya zo Abubakar yana tare da Umar. Wato Umar ya riga ya sanar da Abubakar wannan shawara, Abubakar ya riga ya gamsu. Sai wato Abubakar ya ce ma Zaid, kai matashi ne mai hankali wanda ban mu taɓa tuhumar ka da wani abu wanda bai dace ba. Da haka ka kasance kuma kana rubuta Alƙur'ani a lokacin Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka muna so ka haɗa Alƙur'ani, ka tattara shi, ka haɗa shi a wuri guda. Zai da ya ce wallahi da Abubakar ya umarce ni da wani al'amari, wato ko da dutse ya ce in ɗauka mai nauyi, zan ga abun ya yi mini sauƙi bisa ga abun da ya umarce ni da shi, ganin cewa abu ne wanda ba a yi shi a lokacin Annabi ba, sai yanzu ne suke ganin dacewar yin haka saboda wasu dalilai. Ta haka dai haka zai da shi ma ya yi musu da wannan kuma ya jayayya ganin cewa abun bai dace ba, har shi ma Allah sa ya fahimci cewa daidai wato abun alheri ne, ya gamsu ya fahimta. Da haka ya ce ni ci gaba da haɗa Alƙur'ani ta hanyar samun su a fatu, a rubuce a wasu duwatsu, sannan a ɓangarori daban-daban wanda aka rubuta Alƙur'ani, ya tattaro su ya haɗa su, ya ce wato da kuma sauran da suke da har da Alƙur'ani ya tattara haɗa. Ya ce a ƙarshen dai abin da ya samu wasu ayoyi ne guda biyu da suke cikin Suratu Tauba, wato laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wanda ya same su a wajen wani sahabi ana ce mishi wato Khuzaima dan Thabit. Haka ya same su a wajen shi ya haɗa Alƙur'ani, wanda shine ƙarshen abin da ya samu a wajen shi. Ya ce wato shi kaɗai samu da wannan ayoyin guda biyu ya tattara Alƙur'ani ya haɗa shi. Da haka wannan Alƙur'ani da aka haɗa shi ya ci gaba da zama a wurin Abubakar. Ba rasu Abubakar sai Umar ya ci gaba da zama da shi yana kula da shi. Ba rasu wato Umar sai aka ba Hafsa a gidan Umar ta ci gaba da kula da wannan mushaf da aka haɗa wato na Alƙur'ani. To da haka dai wannan shine kissa ta abin da ya faru na haɗa Alƙur'ani a wancan lokaci. Wato Abu Ya'la ya hitar da wani labari cewa daga Aliyu ɗan Abi Talib, wato Aliyu ya ce mahi girma wanda ya samu lada a cikin wanda suka haɗa Alƙur'ani shine Abubakar Siddiq, domin Abubakar shine farko wanda ya haɗa Alƙur'ani. Da haka duk wanda zai karanta Alƙur'ani samu lada shi, to Abubakar yana da lada akan wannan, saboda shine ka wannan wato ya haɗa shi. Amma Umar kuma shi ya ba da shawara. Da haka dai Abubakar da Umar sun taka rawar gani akan ba da shawara da kuma gamsuwa da shawarar Umar akan haɗa Alƙur'ani a waje guda, wato har aka zo aka haɗa shi kenan.